ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sannan za a kirawo mai dukiya, Allah ya gaya masa ya ba shi dukiya, ya mar san zuciya, a hannu san zuciya, a ƙafa san zuciya, a gangar jiki san zuciya. To kowanne aka bi shi kuma to halaka za a yi. Amma aka tsaya akan abin da ya zo da shi alaihi salatu wassalamu, shikenan sai a tsira. In mulki aka ba mutum, to dama abin da ya kamata yi shine yaya za a yi riƙe amanar rawukan mutanen da yake shugabanta, ya za a yi riƙe amanar mutuncin wanda yake shugabanta, ya za a yi riƙe amanar mutunci wato dukiyar wanda yake shugabanta. Sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu cewa yake na kwana akan ƙayar ɗakwara, ƙayar ɗakwara na kwana a kanta tana suka da na kasa bacci, ko a ɗaura min sasari a dinga jana kiririr, ya ce ya fi min sauƙi game da Allah da manzan Allah sallama na zalunci wani ko da daidai da akala ne, ko kuma a ce na game da Allah subhanahu wa ta'ala tururuwa ta jawo ƙwaya na fusge daga hannunta, gara in kwana akan ƙaya tana suka na kasa bacci, gara a dinga jana da wato sasari ana jana a ƙasa ya fi min sauƙi akan game da Allah da wannan tururuwa, in cire mata ƙwayar da ta samo in ƙwace, ba na son game da Allah da wannan. To wanda ya karɓi mulki sosai ya hattara, kuma zai je gaban Allah a ɗaura an masa ɗaurin butan malam, abinda zai kwance shi kawai adalcinsa, an babu shi kenan. Sannan farkon wa'yanda za a fara rura wutar jahannama da su, su ne ziga-zigi, su ne masana. Wanda ya karanta Alƙur'ani ya san shi, to wannan in dai ya zama mura'i mai yin nuna duniya da wannan sanin, so yake suna, so yake mallaki abin duniya, to an tashi kiyama da shi za a fara hura wutar jahannama. Sai Allah ya nusar da shi, ka yi ilimi? Eh, na yi karatu, na karanta Qur'ani. Ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai Allah ce saboda waye yi? Sai ce saboda Allah. Sai ce ƙarya yake, ya yi dan a faɗa. Sai a ce a fyaɗa shi a fuska, a ja ƙafarsa ka umo shi, a jefa shi a wuta. Sannan za a kirawo mai dukiya, Allah ya gaya masa ya ba shi dukiya, ya yi mar kaza, ya kaza, me yi da ita? Ubangiji ya isa ce ya ci da ita dare da rana, duk wata ƙofar ciyarwa ba wacce ya bari. Sai an Ubangiji ya ce da shi ƙarya yake, ya yi ne don a ce da shi mai kyauta ne, so kuma an faɗa, sai a fyaɗa shi, a sa shi a wuta. Sai a kira wanda ya mutu a gurin yaƙi, Allah tambaye shi ya aka yi, sai ce ai jihadi na tafi, ɗaukar kalmar ka na tafi, saboda kai na je. Sai Allah ce a'a, ƙarya yake, ya faɗa ne ko ya tafi ne don ya suna, don a ce shi jarumi ne, ko kuma don ya fashe fushinsa, shi ma a fyaɗa shi a fuska a kai shi wuta. Kaga duk wannan Annabi alaihi yana ta nusar da mu yanda za a yi. Sannan ya ce wanda ya nemi ilimi domin ya nuna wa malamai alfahari, yana da karatu na malamai alfahari, a ja a ja a ce ya fi kowa karatu, ko kuma ya yaudari sauran jama'a su faha, ko kuma ya karatu domin ya jawo hankalin mutane zama sun tattara a kansa, Annabi alaihi ce fa huwa fin nari, wannan dan wuta ne. Sannan ya sake cewa kun san wane ne wanda yake jubbu, jubbul huzni ko kuma wadil huzni, wani kwari na bakin ciki a wuta. Annabi alaihi salam ya ce ita kanta jahannama kullum tana neman tsari a gurin Allah daga wannan kwarin, kullum sau 400 take neman tsari. Sai sabai suka ce ya Rasulullahi, za a saka a ciki? Sai ce wanda ya yi karatu ya karanta Alƙur'ani kuma a gan shi ƙofar masu mulki.
Wannan shi za a saka a ciki. To ma sai malamai suka ce ba kawai dan an gan shi ƙofar masu mulki ba, in ya tafi dan ya daddade su akan zalunci, ya mara musu baya akan abin da suke yi, kuma ya tafi yana sun kuyi da kai so yake su ba shi abin duniya, to shi zai shiga wannan. Amma wanda zai gaya musu gaskiya ba zai shiga cikin wannan ba, kuma ba san sa ake ba da. To wannan shine annaba sai na ta kare mu, mu muna ta fadawa. Akwai wanda annabi alaihi salamu ya ce ya ba shi aiki, Ibn Lutubiya, sai ya zo da dukiya mai yawa. Sai ya Rasulullahi, wannan ta zakka ce aka tattara aka kawo, wannan kuma ta wace kyauta suka ban. Sai annabi alaihi salam ya ce wa ya samu mutane ne ba ba su aiki daga cikin abin da Allah ya ɗora mana na aikin amana, kuma ya je ya zo ya ce wai wannan shine abin da aka tattara aka bayar, wannan kuma ni aka bawa kyauta. Shi me zai hana shi ya zauna ɗakin uwarsa da ubansa ya ga wannan abin zai zo masa? Ya ce to wanda duk aka ba shi aiki ya ɓoye allura ba haƙƙinsa ba, fa huwa gullun ya ati bihi yawmal qiyama, ƙwange ne sai ya zo da shi filin alƙiyama. Ya miƙe alaihi ya dinga faɗa wa sahabbai da kaza da kaza da kaza. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, ka ban aiki karɓi. Ce saboda me? Ce saboda wannan kalmar da ka faɗa. Ce yanzu ba zan sake maimaitawa, in san sake maimaitawa. To ya faɗa. To sai ga mutane ba mai kula da wannan a cikin rayuwa, ba mai kula da cewa amana za a tambayi mutum kuma za a sa shi wato ɗauko ta. Harshe za a tambaye shi amana, kunne za a tambaye shi amana, ƙafa za a tambaye shi amana, farji za a tambaye shi amana. Wanda shi ma a yanzu ne ma yake ilalace mutane da saka al'aura inda Allah ya yadda da inda ba Allah bai yadda ba ne ma ake yanzu a mai da shi iri ɗaya. Babu kamewa, babu iffa, ba gudun aikawa cikin haramun. Kawai haka za ga jama'a suna ce kowane mutum abin da yi masa daɗi, in banda wanda Allah ya kiyaye kawai shi zai faɗa. Shi kuma annabi alaihi ya san muddar aka yi wa Allah haka, to shi kuma yana cewa inna baɗasha rabbika lashadid, za a gaure da shi akan wannan. Amma in aka tuba aka bi, to komai sai ya zama daidai, sai komai ya gyaru, sai Allah ya buɗe ƙofofin albarka, sai ya buɗe ƙofofin sama da ƙasa, komai sai su zama daidai a gurin mutane. Saboda haka misali da za a bayar a wannan na annabi alaihi salamu da mu mutane ba suna da yawa. Wannan ga wannan ya isa ba da misalin da za mu iya ganewa. Wannan hadisi al-Muslim ne ya rawaito shi. Sai ce aljanadibu na haul jarat, wato kwatankwacin fara, wal farash haza huwa al-ma'ruf allazi yaqau fi nar. Farash shine wanda aka sake fada a wuta, shine fada wuta. Wal hujuzu jam'u hujuzatin, hujuzu shine jam'u hujuza, shine kubaka ta wando da ake kamawa. Wa hiya maqaidul izari was sarawil, shine madaurin wato kwarjalle da wando. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.